وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يا صلى، فلما سلم قيل له، lokacin da aka yi sallama sai aka ce masa: ya Rasulallah, aha ko to yayi sallah raka'a biyar, ko yayi sallah raka'a biyar, sai suka miƙe suka bi shi. Kun gane ko? Da suka miƙe suka bi shi, falamma sallama, lokacin da ya sallama, ƙila lahu, sai aka ce masa: ya Rasulallah, a hadasa fi salati shay, akwai abin da ya faru a sallah? Qala: wa ma zaka? Yace: me ya kawo haka, me ya faru? Qalu: sallaita kaza wa kaza, ai kai sallah ne kaza da kaza, raka'a biyar kai. Fasana rijlaihi, sai ya tankwashe kafafunsa, wastaqbala alqibla, ya koma ya kalli alqibla, fa sajada sajadataini, sannan sai yi sujada biyu, thumma sallama, sannan ya sallama. Kun bayyanta?
A wata raka da kawo ba kawai sujada ne.
Eh, tunda ai raka'a biyar yayi, kaga ba wata zai wanda zai karo, kawai sujada zai yi. Kun gane? Ma'ana liman idan yana sallah sai ya zo ya raka'a huɗu, ya tahi zai ta biyar ɗin, ya mamu suka bi shi. Da mamu suka bi shi, sannan ya sallama, kaga ya raka'a biyar kenan. To shin sahabbai da suka bi shi a raka'a ta biyar ɗin sun yi dadai ko sun yi kuskure?
A wancan karatun da aka yi na satin da ya gabata a hadisin Abdullahi.
Idan sun yi dadai kenan, yanzu idan yanzu na tashi muka tashi sallan isha, idan na yi raka'a huɗu na tashi zan ciko ta biyar ɗin, kuka ce min subhanallahi, na yi ƙememe ban dawo ba, za ku bi ni ko za ku yi zaman ku?
Za mu bi
Kamar yadda ka faɗa dai.
Eh?
Za mu bi ka. Inda mun yi Mun yi subhanallah baka dawo ba, za mu bi ka.
Za ku bi ni? Kun fa tabbatar ƙari zan yi, kuma kuka bi ni?
Ya gaya ma.
Eh?
Za mu bi kamar
Za ka bi ni?
Subhanallah. Ka tsaya ya gaya ma.
Muna subhanallah ka ki koma yau.
Me hukuncin mutumin da ya ƙara sallah da saninsa? Tana nan ko ta ɓaci? To kuma waɗanda ke
Wanda muke bi ne.
Kaga ko kun tabbatar da raka'a huɗu ce kuma kuka bi ni, kaga kun yadda da ƙari ke, ka yi ƙari a sallah da saninka.
To yanzu wala idan aka yi maka subhanallah baka zauna ba, ya za a yi kenan?
Ah, ba idan da mun yi akhdari a nan, ai abin da ya faɗa ke.
Eh, ya ka ce gaskiya ne kar a Haka mai aka da ya ce ba za ka bi ba, za ka
Eh? Ba za ka bihi ba, za ka yi zamanka.
Indai abin ya wuce.
Amma wanda suka tabbatar da cewa ƙari ne za a tafi a yi, to kar su bi liman. Wanda kuma su tabbatar ba, su bi shi. Amma in ka tabbatar da ƙari ne kuma ka bi shi, to sallah ka ta ɓaci, tunda ka yi ƙari akan sallah da saninka. To amma kaga su waɗannan da suka bi shi din aka yi raka'a biyar din sun san ƙari ne. To amma annabi bai ce su sake sallah ba, bai ce ta su ta ɓaci ba. Saboda me? Saboda sun san ai annabi sallallahu alaihi shine shari'ar.
Gaskiya ne.
Bai yi wa ko ƙari aka samu ko?
Ko an ƙara ne. Ya sa suka yi.
Da haka sai suka yi, saboda suna tunanin ba kwanaki ba wancan sati mun yi Wayanda suka ɗauka ragi aka samu suka tafi su ba?
Masu gaggawa ba.
Masu gaggawa sun ɗauka ƙari ragi aka samu, an mai da azahar ta zama biyu.
Subhanallah.
To wayannan ma sai suka yi tunanin ƙari aka samu, yanzu azahar ko la'asar ɗin ta zama biyar.
Kawai suka bi.
Amma in yanzu ne, in liman ya miƙe zai kawo raka'a ta biyar, zama za ka
Mun san ba ƙari.
Sai ku ce subhanallah. Idan ya dawo shi kenan, in bai dawo ba kuna zaune, ya je iyo ruku'unsa, ya iyo sujjadarsa, ya zo ya zauna ya zama tahiya, ku sallama da shi, saboda kai ka tabbatar ƙari. Amma wanda ba su tabbatar ƙari ba ne su bi shi, tunda ba su yarda cewa ƙari ba ne. Amma an ka tabbatar da ƙari za a iya, to bai kamata kai ƙari a sallar farilla ba. Kun gane ko?
To yi gaba da ta addu'o'i ke har sai ya zo.
Sai ku zauna ba.
Shi kuma kamar yadda malam ka faɗa, shi ne aka ya ce kamar ɓacin sallar liman ɓacin sallar mamu.
Eh.
Me aka gari ya yi bayanin idan sallar liman ta lalace, sallar mamu ma ta lalace.
Eh, to me kake nufi yanzu?
Kamar yanzu misali, shi ya yi ƙari ko kuma mun ƙi yadda ya je ya zo.
To ai ƙarin da ya yi ba a saninsa ba.
Su bai taɓa
Gaskiya.
Ba da saninsa ba ne. Kaga hi liman sallarsa ba ta ɓaci ba, saboda hi bai sani ba.
Haka ne.
To kai ma mu kuma ka sani ƙari ne kuma ka bi shi.
Kai taka ta ɓaci.
Kaga kai taka ta ɓaci, kuma tasa tana nan, tunda hi bai sani ba. Da haka idan liman ya tashi za ka ce subhanallah, in bai dawo ba ku yi zaman, tunda an gama an idar da sallah, kawai sallama zai muku kuma ya tafi zai ƙare. Da haka ba za ku bi shi ba. An gane ku? Saboda abin da ya sa su ma ba su yarda cewa ƙari aka yi ba, tunda ta suka ce akwai abin da ya faru ne a sallah. Sai annabi ya ce me yasa kuka faɗa haka? Suka ce ai kaji kaji. Sai ya ce to ba haka ba ne. Sai i tankwashe kafarsa, sai i sujjada ba'da salama, tunda ƙari aka yi. Kun gane ko? In mutum ya yi ƙari me zai yi? Sujjada yawwa qabla salam ko ai ba'da salam. Thumma qabala alaina biwajhihi, sana bayan ya sallame sai i waiwayo i kalli jama'a. Faqala innahu law hadasa fi salati shay'un, da a ce akwai wani abu ya faru a sallah, to an ba'atukum bihi, da na ba ku labarinsa.
Inda an samu ƙari.
Tunda an samu ƙari. An ba'atukum bihi, da abin da aka ce na ba'i, an ba'i, to wani labari ne mai girma.
Na'am. Ja'akum min al-anba'i ba.
Eh. Haka amma ya tasa ko anin naba'il azim. Duk abin da aka ce an ba, sai abin da ya tabbata ko mai girma ne. Ya ce ai da a ce akwai wani abu da ya faru da zan ba ku labari. Walakin innama ana basharun, ni mutum ne.
Na'am.
Naka ce basharun ai ɗan adam kenan ko?
Haka.
Ya ce ni mutum ne, ɗan adam ne.
Na'am.
Kansa.
Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ɗan adam ne. To in baka ce ma ɗan adam ba, za ka ce masa?
Dai ba za ka ce masa ba.
Duk abin da ka faɗa ka rage masa daraja.
Ka rage masa daraja.
Amma darajarsa ta fi ta kowa. Allah kaɗai shi ne ya fi annabi ko?
Haka.
Amma babu wanda ya fi shi. Kuma ka kalla ka gani, duk a annabawa akwai waɗanda aka mabiyansu suka ce suka mai da su abin bauta, kamar Isa ɗan Maryam da Uzairu, duk an mai da su cewa su ababen bauta ne. Amma mu musulmi, Allah bai yadda Wani musulmi ya bauta wa annabi ba. Allah ya tsarkake shi. Kaga yanzu masu ɗariƙan nan a maimakon su bauta wa annabi, kaga sai Allah ya kautar da su suka koma suka buge da bautar hehu, ko? Ko ba ka ba ne ba?
Hehi ba.
Duk abubuwan nan da ake yi sai Allah ya wanke annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda suke bauta masa.
Na'am.
Amma sai ka je ka tarar da wani a gefe guda an mai da shi abin bauta.
Abin bauta.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Da su shugabannin ɗariƙan nan da suka bar wasu gurɓatattun mutane suka zo suka ɓata musu ɗariƙarsu.
Haka.
Ka ga mutane irin wa'annan, irin arnan nan da ake yi, irin fa wannan mutanen da ake haifa a cocin nan, ka ga gahinsu ya yi buzu-buzu ɗin nan.
Yanzu haka suka koma.
Su haka suka koma. Irin wannan dai na cocin nan wanda in aka ce a coci aka haife za ka gahin kansa ya ɗan dunkule. To su ma haka kwanakin baya suka zo da mata da maza. Kuma ka zo ka ce wai wannan abun da sunan soyayya, wai wannan abun, wai ai in akan soyayyar annabi ne komai ma ka yi.
Ba komai ba. Ga rawa ga laya.
Ai shekaran jiya muka karanta a Ashafa cewa babu ittiba'in Nabi sallallahu alaihi wasallam, babu biyayya ga annabi. Mai Ashafa ya ce in dai kana so ka nuna wa annabi ƙauna to biyayya za ka yi. Ba kawai ka zo ka dinga rangwaɗa kana rawa kana cewa wai kai kana son annabi.
Zancen banza kenan.
Wai in dai soyayya ne komai ma yi. Wani fa suna cikin mota sai ga wata budurwa ta ci ado ta fidda tsirecinta ko ina a jikinta yana motsi, sai kuma ga doba a kanta tana cahewa rawa tun daga sama Ana girgiza har ƙar.
Har ƙasa. Wato halara ce take.
Sai wani a cikin motar ya ce kai ka duba ka gani yanzu tsakani da Allah wannan addini ne?
Ta.
Sai ko wani zakira a cikin motar ya ce a malam ai tsaya, ai akan annabi komai ma ai. Ka ji annabin da ya zo ya hana baɗala kuma a zo a yi baɗala da sunansa.
Ta kai tsaye kenan.
Allah ya sauwaƙa mana.
Wani mutum zai abin sai baya baya.
Allah ya sauwaƙa. To, ya ce shi mutum ne an sa kamatan sauna.
Malam, a nan namu an sa mislukum.
Eh, ana basharun ko ana ku ya fa mithlukum? Ni mutum ne kamar ku, a mutum ba a daraja ba.
Na'am.
Ko?
A halitta.
Mutum ne a halitta, amma a daraja kuma ba mutumin da zai haɗa kansa da annabi.
Na'am.
Ba je abin da na faɗa a kuɗi ba ta ba? A yi bayanin ceto na yi.
Na'am.
Na ce in ban da tsabar tsaurin ido, Allah Maɗaukakin sarki ya ware annabi ya fifita shi da ceto. Domin mutanen mu al'ummar annabi, kaga mu muka san, mun san shi, mun san da zuwansa, to waɗanda suka zo kafin sa, to kafin su ga aljanna sai Allah ya nuna musu darajar annabi. Da haka ya ce to sai annabi ya yi ceto, kowa kaga isan darajarsa ko? To yi kuma saboda tsabar tsaurin ido ya zo ya ce shi ma zai yi. Kaga ai gasa kenan ko? Kamar takarar yake da annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a roƙa mar, hima ya ce hima yana so. Tunda ba ta ake cewa ma wani ma aljihu za a zuba su ba? A iba a je a kai su aljanna? To kaga
Yake zai tashi da rigar ma.
Eh, kaga tsaurin ido ne.
Ya zaci ma
Ka ma zo a matsayinka na malami ka ce ka ayyana kanka, tunda babu wanda Allah ya ayyana in ba annabi ba.
Gaskiya.
Babu wanda a ceto dai wanda aka ayyana ya aka ce zai yi sai annabi shi kaɗai. In ko kace za ka yi to ka tsaurin ido kenan ko? Kamatan sauna, kamar yadda kuke mantawa.
An saba.
Shi mantuwa shine saɓanin tunawa ko? Abinda zuciyarka ta sani amma kuma karab kana.
Na'am.
Shine mantuwa ko? Tsakanin ilimi da rashin ilimi a nan ya tsaya.
Na'am.
E, ka sani amma ka manta. Amma kuma akwai mantuwa a matsayin bari.
Na rabu da kai. Kamar yadda Allah ke cewa nasullaha fa nasiyahu, sun bar Allah sai Allah ya basu.
Wa nasiyahum. Na'am.
Fa idza nasitu fadhakkiruni, in na manta ku tuna min. Tunda shi halittarsa aka yi ba shi halitta ba. Da haka abinda Allah ya ajiye wa halitta, Allah ya ajiye wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin mantuwa. An gane ko? Wa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku ya kokonto a sallarsa, falyataharra thawab. To idan ɗayan ku ya kokonto a cikin sallarsa, to abin da zai yi shine ya ba da ƙarfi akan abin da yake da tabbacin haka ne.
Na'am.
Eh, kaga igina akan abin da yake mafi kankanta kenan ko? Sun falyutimma alaihi, sannan ya ciko, sun mal yasjud sajadatayn, sannan ya sujada biyu. Wa fi riwayat lil Bukhari falyutimma, ya cika, summa yusallimu, sannan ya sallama, thumma yasjud, sannan ya sujada ba'da salami ko qabla salami. Wa li Muslim anna nabi sallallahu alaihi wasallam sajada sajadatai sahwi ba'da salami wal kalam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujada rabkanwa bayan an yi sallama kuma an yi magana.
Na'am.
Shine a hadisin Zulyadaini ko? To don haka kenan bin liman bisa kuskure ba zai bata ma sallah ba, amma an ka bi liman da gangan sallah ka ta ɓaci. Shin idan liman ba a idan da sallah ba aka juya, ya juya wa alƙibla baya, sallah ta ɓaci ko za ta gyaru?
Ta baci.
Ma'ana misali a ce liman ya yi raka'a biyu ko ya yi raka'a uku ko ya yi raka'a huɗu ko biyar, sai ya yi sallama, da ya sallama kuma ya juya wa alƙibla baya, sai daga cikin mamu sai wani ya ce masa raka'a biyu kai ko raka'a uku kai ko raka'a huɗu, za ta gyaru ko ta ɓaci tunda liman ya juya alƙibla baya?
Za ta gyaru.
Za ta gyaru.
Za ta gyaru. Za a kanikance ta.
Yauwa, za ka zama makanikin sallah kenan ko? To idan mutum akwai abu guda biyu. Na farko sai kai kokonto, amma sai ka kasa tabbatarwa shin raka'a uku kai ko raka'a biyu kai, amma ka kasa tabbatarwa.
Na'am.
Ya za ka yi? Ka ce biyu kai.
Kawai.
Ko?
Zai fi kwanciyar hankali.
Idan kuma kana cewa shin raka'a biyu kai ko kuwa raka'a uku kai, da kai shiru sai ka tabbatar da raka'a uku kai, shin za ka ɗora a kan raka'a ukun kai ko za ka dawo raka'a biyu?
Dole.
Aka ɗora.
Za ka tabbatar,
Da mutum ya yi.
ka tabbatar uku kai.
To
Eh, kaga kokwantonka ya ka kawar da shi ta hanyar tabbaci, kaga wannan babu baka da matsala kenan ko?
Kawai da
Wali Ahmad wa Abi Dawud wa Nasa'i min hadisi Abdullah ibn Ja'far marfu'an: man shakka fi salatihi falyasjud sajadatayn ba'da ma yusallim. Wanda ya kokonto a sallarsa, to bayan ya gina sallar tasa ya gyara ta, in kana kokonto akan raka'a uku kai ko huɗu, sai ka bata uku kai. Raka'a biyu kai ko uku, to bata a biyu kai.
Na'am.
To sai kai sujjada kuma bayan sallama. Wasahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima inganta.
Na'am.
Haka ne ko? Tunda kana kokonton shin ƙari kai ko ragi kai, to ba shi a ragi kai, domin za ka tafi, za ka fice daga sallah. Shin idan ka fice daga sallah kana kokonton ta cika ko bata cika ba, sallah ta yi ko bata yi ba?
Ba ta yi ba.
Ka sallame baka tabbatar ba,
Akwai kokwanto a ciki.
kaga baka sallah bata yi ba.
Za ka sake malam?
Na?
Za ka dawo ka sake ta kenan.
In dai misali aka ce Ka yi sallah kake kokwanton ta yi ko ba ta yi ba, a maimakon ka bi shawarar da annabi ya baka, sai ka yi mursisi ka sallame, to kaga baka da sallah, tunda baka nutsu ba, baka sakankance akan cewa ka kammala, ka sauke farallinka gaba ɗaya ba, kana kokwanton ta cika ko bata cika ba.
Don ka tashi gyaran kenan gaba ɗaya za ka sake.
Dole. Ai abinci ne kawai za ka ci, ba za ka yi kokonto ba, ko? Shin ka karya ne ko baka karya ba?
Allah.
Kaga ba za ka yi raukar na ba ko?
Ba a kokonto a wannan.
Ka dinga kokwanton yin ka karya ko baka karya ba.
A nan ba da kunnuwa. Yaƙini ne a ciki.
وعن المغيرة بن شعبة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا شك أحدكم فقام في الركعتين. إذا ɗayanku ya kokonto, yayi kokonto a cikin sallarsa, sai ya miƙe bayan ya raka'a biyu, liman ko kai kaɗai kake sallah ko kuma liman ne ya yi raka'a biyu, a maimakon ya zauna zaman tahiya a sallar isha ne ko sallar azhar ko la'asar ko magariba, a maimakon ya zauna zaman tahiya sai ya miƙe, fastatamma qa'iman, kuma ya daidaita a tsaye, sai da ya tsaya cak, sai kuka ce subhanallah.
Na'am.
Kawai in kuka ce subhanallah, ba za ku
Zauna.
zauna ba, sai ku miƙe ku bishi.
Na'am.
Falyamdi, ya ci gaba da sallarsa, kar ya dawo ya zauna.
Na'am.
Wal yasjud sajadatayn, sai yi sujada biyu bayan sallama. An gane ko? Idan ɗayan ku ya miƙe, in har ya gama miƙewa, to kar ya dawo, ya ci gaba da sallah.
Ya kammala sai ya sujada.
In yi kammala sai yi sujada ƙabli, kamar yadda makaranta a hadisin farko ko?
Na'am.
Fa in lam yastatimma qa'iman, idan bai gama tsayawa ba sai ya tuno, falyajlis, to ya koma ya zauna. Ya bokara kafin ya gama tsayawa sai ya tuna, to ya dawo ya zauna.
Na'am.
Wala sujuda alaihi wala sahwa alaihi, babu rakkanuwa a kansa.
Na'am.
Ba zai kuma sujada ba.
Ba zai sujada ba.
Na'am.
In ya riga ya dawo.
Ko da ya gama miƙewa tsayen ma.
Eh, ya dawo.
A'a.
In ya gama miƙewa tsaye ya dawo, ma'ana ba zai sujada ba.
Eh.
In ya miƙe sai ya tuna, sai ya dawo ya zauna.
Bai ƙarasa miƙewa ba ne.
Bai ƙarasa miƙewa ba, to ba zai sujada a ƙabli ba ko ba ne.
Yawwa. Kuma in ya gama miƙewa.
Sannan kuma ya dawo.
Yawwa.
Idan ya gama miƙewa cak,
Na.
Eh.
in ya dawo, mana kaga rahin sani ne, bai kamata ya dawo ya zauna.
Na. Na.
Amma in ya san wannan hadisi ai bai kamata ya dawo ba.
Eh, na'am, in ya san wannan hadisin bai kamata ya dawo ba.
In misali ya san wannan hadisin.
Eh.
Yawwa.
In kuma ya dawo ya zauna, kaga malikiya can suka ce ya sujada ba ne.
Eh.
Ya yi ƙari.
Amma wasu na ganin ba abin da yi, kawai ya fuska.
Na'am. A yi ta tunanin zai sujada a ga shiru.
Eh,
Wanda ba su sani ba za su yi ta kokwanton.
bai dai kamata ya dawo ya zauna ɗin batun daga abin da aka ce kawai miƙe ya ci gaba da sallarsa.
Ai kuwa. Haka ne.
Wannan irin wannan gara mutum ya sani.
Da haka wanda ya tahi zai miƙe ya dawo ya zauna, to ya ci gaba da sallarsa.
In baka sani ba su duka haka za su.
Shi kuma ba sai ya yi sujjada.
Ai ba ya yi sujada ba.
Ai kuwa su 'yan abun nan. Akwai 'yan zafin kan ƙabali da ba'adi, su kowannen ɗin ma kai sai suke ganin kaman ka ta kama ka.
Eh, haka ne.
Nan ku so ta kama.
Eh?
Kwanan nan ma abu malam ba za mu yi komai ba.
Eh. Ya ka ce ko wani ko shi kenan kuwa.
Komai muka yi.
A to.
Ko ba a wata kawo ba to me muka yi sannan. Wannan in duk ba nan ba ne dama in ya tafi ma za ka kai ai mutanen.
Akwai hadisi mai rauni, da'ifun ne, Daraqutni da Hakim suka rawaito shi.
Sai ce wannan mutanen.
Hafiz a cikin Talkhis al-Habir Shi ma ya ce hadisi ne mai rauni, cewa babu rafkanuwa idan mutum ya yunkura zai miƙe sai ya tuno sai ya dawo ya zauna, babu rafkanuwa. Rafkanuwa tana kan wanda ya zauna a maimakon ya tsaya, ko ya tsaya a maimakon ya zauna.
Ya zauna.
To kuma hadisi ne mai rauni, dan ka ɗago daga raka'a ta uku a maimakon ka miƙe dan ka zauna, ka gaba na ba kanka.
Kuma
Dama akwai wani zaman da ake a ko?
Kuma ana jalsatul istiraha. Ka ɗan zauna ka miƙe. Kamar mutum.
Ka gani?
Eh.
Sai ka fake da ita.
Sai ka fake da jalsatul istiraha ka yi.
Shi kenan ma sai ta yi.
Ka fake da ita kawai miƙe.
Da haka idan mutum ya tahi a maimakon ya dawo ya zauna, to babu wani abu a kansa.
Na'am.
وعن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس على من خلف الإمام سهو. Yace to su kaga ya ce wanda suke bayan liman babu rafkanwa a kansu. Fa in sahal Imamu fa alaihi wa ala man khalfa. Wanda yake bayan liman to dan yayi rafkanwa ba zai sujada qabli ba ko ba'di.
Na'am.
Dan an yi zaman tahiya ya manta bai karatun tahiya ba,
Ana bin liman.
yana bin liman, a bayan liman yayi rafkanwa ba zai sujada ba da ko kabli. Rafkanwa ba ta kama ka a bayan liman sai dai in farilla ce.
Na'am.
Kamar a ce liman ba zai ɗauke maka ruku'u ba, ba zai ɗauke ma sujada ba,
Haka.
suka ce ba zai ɗauke maka karatun Fatiha ba ma in a zahar ne ko la'asar.
Na'am. Shine shi sauran masu.
Da haka in baka yi ruku'u ba, to wannan raka'ar yadda ita za ka yi. In liman ya wannan raka'ar da baka yi mata sujjada ba ko baka yi mata ruku'u ba, in liman ya idar da sallah ka tahi ka sake waccan raka'ar da baka yi mata ruku'u.
Sai dai ka jefar da ɗaya kenan.
Eh, dai ka je ka ita.
Amma malam, banda fatiyar ɓoye ko?
Eh?
Banda fatiyar ɓoye ta Imam ba ta mamu da aka
Ai babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Ko akwai?
Amma.
Amma mu kaga a nan Malikiya, in baka karanta Fatiha ba a bayan liman a inda yake bayyana karatu, dama ba za ka karanta Fatiha ba.
Na'am.
Magariba, a raka'a biyun farko na magariba ba za ka karanta Fatiha ba, sauraron liman za ka. A raka'a biyun farko na isha ba za ka karanta Fatiha ba. A raka'a biyun asuba ba ka karanta Fatiha ba, sauraron liman za ka yi a Malikiya kenan. Amma a raka'a biyun farko da na ƙarshe na azahar, ko raka'a biyun ƙarshe na isha, ko raka'a ɗayan ƙarshe ta magariba, kaga a nan dole ne ka karanta Fatiha. Ai ba za ka yi kabbara ka tsaya kana zazzara ido ba, ko haka ba ne ba? Da haka dole ne ka karanta Fatiha a wannan lokaci. Amma karatun liman ko kaga ai saurara sa za ka yi. Hisa an ka duba mamu kaga cewa mamun da suke bayan ka, wanda suke sallah a bayan ka, galibinsu karatun da suka iya hine ƙasa, ƙananan surori, gajeruwan surori, to dinga karanta su saboda su dinga bibiyar ka, su san daga inda kake, su san inda za ka.
Na'am.
San inda za ka tsaya?
Amma idan aka ce mamunka ba su sani ba, to ba su san daga inda ka taso ba, su san inda za ka ba.
Ba san inda za ka sauka ba.
Na'am.
Don haka a maimakon ya saurare ka ma kana karatun, shi kuma ya kama tunani.
Tunanin wani abu don bai san inda za ka je ba dama.
Tunda bai san gun ba ba?
Kuma ya dinga ganin ka tsawaita.
Eh.
Ka ɓatar da shi.
Malam, galibin limaman mu wani daga karanta rabin Fatiha ma amma yayi sujjada.
A to kaga wannan ai dama ba karatun suke ba. Ai wani ya ce in dai sallan asuba ne a masallacin da ba Ahlus sunna ba, da ba na sunna ba, in dai sallan asuba ce, in dai ka farka kana daga gado Ka ji ana iƙama, to sallah ta wuce ka.
To ka koma kawai.
Eh?
Kamar haƙura kawai.
Kama haƙura. Ba za ka iya zuwa ko raka ɗaya ba ka samu.
Ina, ai malam ko alwala kake yi.
To kaga wani ma ya ce ko alwala kake yi,
Ko alwala kake. Alwala.
Idan ana
Musamman
kana alwala kafin ka zo masallacin an gama.
Kaga malam, ko alwala kake masallaci, kowace sallah ce in ka fara alwala kafin ka gama zaman ka.
Eh.
Ka amma kuwa.
Kuma malam mun tare muka haɗe da shi wai a matsayin ya fahimci addini yake.
Abin da ni ma kullum cikin dare na kenan malam.
Wani
Siniyan mu wani siniyan mu ne 2012 ya kandi a Haɗeja.
Eh.
Ni ne na ibin mu ne na garin nan. Amma in ya zo sallah da gasa ɗan kabu kabu.
Ni na gama alwala yau ɗin ma kafin na fito na zo ƙofar arewa nan
Ai baka sani ba.
Eh.
ma sallah.
Ka san abin da yake lalata mutane, yake ɓata mutane shine kwaɗayi.
Ya.
Shi kenan.
Shine zai ɓata ka.
Ɗaya ne zama.
An zo Eh.
Yanzu ni yanzu kaga lokacin da na fara wa'azi, na kafa majalisi, in ka ga dattawan da suka zo wanda suke malamai ne, tare suke da mahaifina, duk kaman wasu ɗalibansa ne, yaransa ne, kasan malami a da baya wuce wannan, duk inda zai tafi da zuga.
Gabatar da Ni ne ka gaje su kai ma.
Eh. A'a, da na tashi ina wannan wa'azi, wannan ya zo ya ce mini, "Malam, kaga idan ka ci gaba da wannan wa'azi, kaga duk waɗanda suke bawa mahaifinku zakka ba su baka ba."
Eh.
An kwaɗaitar da ni da haka ba, na ce to ni ba zan iya wannan, a ce ka sani ba ka sanar ba.
Gaskiya.
Ka san dole wa'azi sai kana ɗan kama bakinka, saboda akasarin mahaifinka yana da mutane, yana da masoya da yawa masu kawo masa zakka. To in ka ja bakinka ka hiru, to sai ka ci gaba. Na ce ai ba zan iya ba, sai su ba wani.
A to. A to su je su bai wani kai Allah ya baka.
To da a ce na biye musu, ai da yanzu ni ma na zama hehi.
A malam da kana da ɗakin zakka.
Da yanzu na zama hehi.
Na taɓa yi masa magana ya ce wai ai mutum yana sallah yake duba na bayan sa kar ya tsawaita saboda akwai raunana, akwai hadisin annabi kaza kaza kaza.
Ai kenan.
Wannan ai sauƙin yayi yawa.
Ina.
Kullum a cikin nauyi ake. Wallahi yau malam kafin na ma yi alwalar kafin na fito daga
Wuni kana baki.
Yi wallahi.
gidanmu da zo nan ƙofar arewa har sun yi raka'ar ƙarshe.
Wallahi na sha masa magana ya ce ai kaza kaza annabi ya ce in za ku yi sallah kuke duba na na bayan ku.
Wallahi kafin na fito na zo nan titin masallacin, wallahi har
Ya wurga ta.
A cikin ku akwai masu rauni da marasa
an zo raka'ar ƙarshe.
Ni ba ga ɗaki na ga masallaci amma na tada asuba inda an tada kabara wallahi sallah ta bani.
lafiya da tsofaffi.
In
Sauyin yayi yawa.
Ga ɗaki wallahi sallah ta bani.
dai an tada gabara kafin ka yi wo. Amma fa wannan fijo.
Ni kuma malam akwai wani shi kuma a can ƙarshen gari yake.
Eh.
Wai yake ce min to mu kuma idan mun rasa salloli waɗannan 'yan kabu kabun sun idar. To kai muke biyowa fa daga can.
Daga gida.
Saboda haka matsalar ka ko gajeriyar sura ka jawo sai kake karanta a hankali mu kuma sai mu gaji da tsayuwa. Saboda haka in ka jawo kake ɗan yin sauri sauri haka.
Au, to kuma kai baka zo ba kana so a yi sauri. Kuma can ɗin ya gagare ka, nan ɗin kuma kai ma a zaga ka.
In ce to gaskiya ka daina bi su. In ce to yanzu misali kana cikin bi na wutar ta ɗauke ya za ka yi?
Kilomita 1.
Shi kenan.
Kaga an yi dogaro.
To in dai za a zuga ka malam da kwaɗayi, to yanzu nan za ka kauce wa gaskiya. Ni ma yanzu da na biye ta wannan ɗin da yanzu kwaɗayin ai ya rinjaye ni.
A da za a rufe bakin ka malam.
To kuma me mutum zai baka?
A addu'a fa malam za a ɓata lokacin a
Eh, zakka ana samun zakka.
Malam da yanzu
dukkan yin wani sallar addu'a.
da yanzu ka zama Fantami kenan malam.
Gaskiya ne.
Ka san yanzu sun ce Allah ya ji kansa wai ya mutu. Ba ya cewa kwan.
Eh, to ai malam illar ta kenan.
Su Dr. Su Dr. Idris sun ce da Fantami yana raye da yanzu yana ta magana. Amma yanzu ya mutu.
Subhanallah. Rawahu al-Bazzar wal Bayhaqi bi sanadin da'if. To gawa ta dinga yin tana yawo kuma gata.
Ai su ai da Dr. Idris da ɗalibansa duk su Allah ji kan Fantami suke cewa. Daga wani abu ya faru da ce ah Allah sarki da Fantami yana raye ai da yanzu ya yi magana.
Allah ya sauka. Hisa ai malam in dai wa'azi za ka yi, to kawai ka.
Ɗan yi ɗari-ɗari da wa'annan mutanen.
Gaskiya ne.
Eh, sai su lalata maka saugarka.
Haka Haka wasu mai ya ce ba mu da kyau mu yan siyasa, ka kiyaye mu.
Ai shi ne.
Ya ce yanzu nan za mu zubar ma da mutunci.
Ƙwarai da gaske. Yanzu ne su zubar mutum mutunci. Ba ni yanzu a wani ciyaman da aka yi har magoya bayansa in na yi kuɗi ba ko na wa'azi cewa za a ce Allah ya kawo ƙofar gidan ciyaman ya ga wulaƙanci. Wanda ake magana kuma yanzu ya gami ya ce mun ci ake cewa Allah ya kai ka. Cutar ne Allah ba zai kai ni ba. Eh, kuma Allah ya kawo gurin zai ga wulaƙanci.
To da shi kake malam?
Na ruwan sai. Ai duk mutumin da ya ji yana laifi gani yake da shi kake. Akwai hadisin fa da na zo ni da azumi, muna ka tafsiri. Wani ina yin wa'azi ta ce kai wannan malamin da sa ido yake, kai wannan mutumin da sa ido yake. Sai wani ya ce me ta ya ce wai idan mutum suna cin abinci, idan har ka san bibi za ka ɗauka to ka ga ‘yan uwanka. In ƙosai kake ci bibi za ka haɗa, ka ce bibi za ka haɗa.
Ce to fa ni bibi zan
Wato malam sa ido.
Eh, sai yake cewa jiya sun ci ƙosai kuma yana tunanin abokinsa ne ya je gaya malam ya ce yana haɗa bibiyu. Ni ko ba gaya ma kai ba. Yake ta zagi na.
A'udhu billahi.
Sai ya ce wallahi bai da ya gaya ma. Kawai hadisi ne mai ta kanka ba ka da
Ba ka da gaskiya.
Ba ka da gaskiya.
Wallahi Malam Abdullahi ma ya riskar wannan, Malam Abdullahi ma ya riskar wannan matsala.
Eh.
Ni ma ana cewa yana wa'azi sa ido ne. Ya ga mutum ya yi ko zai ce abin da sai ya
To ba za ka gani ba, za ka san kai ba. Ina ruwanka? Shi mutum yana can yana laifinsa kai baka sani ba. Sai Allah ya kaddara sai ka faɗi laifin shi kuma ya ɗauka da shi.
Wallahi haka ake yi malam.
Wai an bari.
Na sha yin wannan abubuwan da dama.
A ce kare mun daki malam, muna nan mun yi yana mun daki malam.
Eh. Da akwai mutumin da yana zuwa masallaci na kawai sai kwanakin baya na ga ya daina zuwa. Sai na tambaya ina wani, aka ce yana garin. Na je ni kira shi a waya na ce masa ni kwana biyu bana ganin ka, ko ba ka jin daɗi ne? Ya ce a bana zuwa. Ko kore mu. Na ce kore ta ka me? Ce malam kana gani fa, kana gani na fa kake bayani kaza kaza kaza. Na ce to ni ban san kana yi ba.
Ya tona kanka asiri. Ya tona kansa asiri.
Eh?
Da ma ya yi ruba amma sai.
Wallahi tallahi ya ce mun, in ce wallahi ban san kai ba, ba san kana yi ba. Ni ba dan ka ne ba. Kuma yanzu in haka ne to sai dai daina yi kenan. To su wayannan ɗin fa shi sa wasu suke daina wa'azin saboda kar ka je ka taɓo mai baka.
Mu ma nan mun kori ɗan caca da yawa malam.
Eh?
Mu ma nan mun kori ƴan loto da yawa. Masu zuwa sallar juma'a suna yin caca nan ta loto.
Eh.
Aka yi huɗuba suka ce da su ake suka daina zuwa.
To bayan su je ba? Ok. To kaga mutum, dama mutum, ai yanzu in ka kalla za ka ga duk irin waɗannan masu shaye-shaye, masu zuƙe-zuƙen nan, duk inda suke ba su yarda da mutane ba. Ko ina sa su ce za su ce an sa musu idanu zancen su ake yi. Saboda baka da gaskiya.
Haka kawai gaskiya suke yi. Ko da yaushe haka suke yi.
Ko da yaushe a cewa sa musu idanu yake. Munafurci mu ake yi, munafukai. Eh?
Wannan yana hadisin albir.
To kaga tunda baka da gaskiya kaga dole
Dole ta biyo ta kanka.
ka dinga tunanin ana zancen ka. To wasu shi ne sa yanzu wayannan wanda suke yin wannan masu kwano kwanan akwai wanda ya maulidi a garin wajen an ce abin da ya kai ya fi miliyoyi.
Point something.
Eh?
Miliyan 3 da wani abu suke magana.
Ka ji har wajen miliyan 3 ya kai.
Ba an mansura a
Wani ne? Eh.
Eh?
Duk talakawa.
Wajen miliyoyin kuɗi ya kai mana, shanu ma aka ce ya yanka.
Saboda ya ci. Kuɗi ne yake da
To kaga waɗannan malaman da suka zo, ka gane malamai kuma aka gayyato, kuma ya gayyato har da irin wannan masu irin wayannan haihuwar cocin nan, masu dada ɗin nan.
Da shampo da dada da mata suka zo suka ta girgiza.
Halara ke.
Amma malaman da aka gayyato ba wanda ya hana su.
Ya halatta.
Kai, akwai wani ma ɗan cikin garinmu ne da ya je maulidi wani guri kaza, wani guri ana haɗa ga diskon ga cahiyar ana yi, yarinya ta zo ta yi girgiza, ta wacce ma ta zo ta yi girgiza a kan mumbari. Sai aka ce shi ma ya zo ya fito ba albarkacin bakinsa.
Ta.
Yana ta yi ko yake zage yin izala. In suka ce ba za a haɗa maza da mata ba a wurin maulidi, to a daina ɗawafi a Maka, tun da shi ma maza da mata ne.
Kuma malami ne ma.
A gurin su.
San zuciya bai hana kidawa da girgiza ba.
Kai, Allah ya sauka.
Allah ya mana maganin.
Ai wani malami ya marar raddi, ya malam Sani da ya same shi.
Yawwa, ai har da zaki.
Eh, tunda a wajen su yake, ka gani har ka haɗa wannan can, to ka taɓa ganin an sa doka a Ka'aba?
Wannan guri ma kowa na ta kansa mala.
Abun ma da.
Kuma duk suna faɗa ne don ka samu yabo a gurinsu.
Su ɗauke kuma.
Kuma kai wanda ka zo ya kamata kai magana akan haka ɗin, kai kuma kana tunanin in kai magana ba zai sallame ka ba.
Amma da wani matasan da gurin haka duk su yadda suke da ba abin da suke akan haka. Sun ƙara ɗoruwa akan cewa lallai.
A daidai suke.
Shi ne aka katangasa za ta faɗi. Shi ba a garin yake ba, katangasa za ta faɗi. Ya ka buga marwaya yana kudu, aka ce katangar ka ba za ta faɗi. Ya ce a je ɗaki a binkita, akwai hoton hihu, a liƙa mata.
Da ne yaro ta yi. Ehu zai haka.
Ka gane da aka liƙa ruwa, sai kuwa katanga ta danne hoton hihu.
Dabara ba ƙwarai.
Sai aka buga marwaya, aiki faɗi ne. Aka buga marwaya aka ce katanga ta faɗi, ce ƙarya ne, cire hoton aka kawai, ku cire mun hoton kuka, hoton hehu ka cire da hehun a jiki, katanga ta isa ta faɗi? Ka ji ba, ƙarya ne, cire mun hoto na kuka, cire mun hoton kuka, amma da kun bar hoton ba ta faɗi.
Ai gatarnu ya sa zai fi kusa ma.
Eh?
Ai gatarnu ya sa zai fi kusa.
Da tsarnuwa ya sa itatuwa ma da yafi.
Sun wannan yawan.
Da sun wannan hoton ta jahilci ne dama, ɗan ƙwaya ne dama.
Aikin banza. Ya zana shi da
وعن ثوبان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لكل سهو سجدتان بعد ما يسلم. Kowace rafkanuwa sujada biyu ake bayan sallama. Wannan hadisin yana da rauni, rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah bi sanadin da'if. Da haka a cikin mazhabobin nan guda biyu ko uku sun tafi akan cewa sujada ba a kawai za a yi, ba kabli ba. Wasu kuma sun ce, suka ce a iya sujada kabli za a yi. Amma Malik shine ya ce in ƙari ne ai ba'adi, in rigi ne ai kabli, kamar yadda zuwa hadisi. Kaga shi wannan shine daidai ko? In ƙari kai, kai ba'adi. In rigi kai, kai kabli. Idan kuma kai ragi kai ƙari, to kai kabli, tunda ragi ya rinjaye ƙari. Idan kuma kai kabli ta kama ka, kamanta kai sallama, to i ba'adi. Kaga wannan ya zama insafi ko?
Insha Allah, kaga an zauna lafiya.
Sai mu tsaya haka. To abinda muka faɗa daidai Allah ya mu ladan, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Sai mu tayi a sujudu sahu, sun sujada tilawa ko?
Ba da lada.
Abin da muka faɗa daidai Allah ya mu ladan. Wa alaikum assalam.
Malam, kamar yadda muke karatun nan, akan kawo mazhaba kaza, mazhaba kaza.
Na.
Mu dai muna Imam Malik, duk karatun da ya rasu akan mazhabar Imam Malik kawai a nan za mu ɗora akai, kuma in ma za mu gaya wa wani haka za a gaya, haka za mu gaya a wannan mazhabar Imam Malik.
Tambaya kake yi?
Eh, tambaya nake.
Kamar to yaya tambayar take?
Yawwa, wani hadisin za ka ji an ce wannan mazhabar wani ta faɗi kaza. Wannan a ƙarshe kuma ya ce amma mu akan Imam Malik wannan.
Ai mazhabar Imam Malik ita ta fi kunsar hadisi ne. Daga ita sai mazhabin Ahmad bin Hanbal. Amma mazhabar da ta fi kauri akan ra'ayi Shine Abu Hanifa, sannan kuma ya mazhabar Shafi'iyya. Ita ta ɗan fi mazhabin Abu Hanifa hadisi, amma ra'ayi ya fi yawa a ciki. Shi kuma mazhabin Ahmad bin Hanbal hadisi ya fi yawa a ciki sosai, babu ra'ayi sosai. Amma mazhabin Malikiya akwai hadisi da yawa, amma kuma akwai ra'ayi sosai. Da haka ita ce mazhabar Bukhari. Domin ka duba, in ka karanta Sahih Bukhari, kai ka ce Muwaɗɗa ce aka zazzage ta a ciki. Yana fifita hadisin da ya zo daga riwayar Malik a kowane babi. In ya zo riwayar Malik yake fara kawo Imam Bukhari. Da haka in ka dube za ka cewa yana ra'ayin Malikiya sosai. Da haka idan hadisi ya inganta, sai mu tafi Malikiyar. In muka zo Malikiya muka ga cewa akwai hadisi ya inganta sabanin ta, sai mu ba hadisi. Tunda ba a shar'anta mana bin mazhabar ba ko? An shar'anta mana bin Annabi, amma ba a shar'anta mana bin wani ba.
Na, malam, nan hadisi na farko da aka fara yi masa na farko, fasana rijlaihi wastaqbala al-qibla.
Sai ya tankwashe kafafunsa, ya kalli alƙibla, sai ya sujada. Kaga in mutum zai sujada, ya kalmashe kafafunsa ko?
Eh, haka kenan.
Yawwa. Kaga yanzu kana zaune, kamar yanzu malam kaga yana zaune, in aka ce zai sujada, kaga ya gyara ya sannan ya sujada ne, ba miƙewa zai ba.
Allah saka da alheri.
To abin da muka faɗa daidai, Allah ya mana ladan, wanda muka kuskure, Allah ya yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أستغفرك وأتوب إليك.